'Ya'yana, ina rasu ku yi min alfarma. Ta ce, "Baba, menene?" Ya ce, "Don Allah kar ku ci gado na. Abin da na bari ku tattara ku je ku kai masallaci." Ta ce, "Baba, abin da kake so kenan?" Eh, an gama. Da ya rasu ta tara 'yan uwanta ta gaya mai, ta ce shi suka ce abin da babanmu yake so shi za a yi. Shine Aisha ta zo tana cewa ubana Abubakar ba shi ya ci riba da gwamnati ba, gwamnati ce ta ci riba da shi. Ya shekara 2 yana aikin gwamnati, ɗan abin da ya samu kuma ya ce gaba ɗaya a tattara a kai wa musulmi. Haka Aisha ba ta ci gadon komai daga wurin mahaifinta ba. Me yasa? Addini yawa aiki. Lokacin da Abubakar ya ji ayoyi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ga ya tara dukiya ne yana son ta, sai kwaso dukiyar ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ma za tarakta li ahlik? Iyalanka me ka bar musu? Sai ya ce, taraktu lahumullah wa rasuluhu, na bar musu Allah da manzon Allah. Saboda haka jama'a, ku kwantar da hankalinku, ɗaliban ilimi, kar ku bi wannan hayaniya da rudani da 'yan duniya suke bi. Ka je ka nemi dukiya ne wadda za ka gina lahira da ita. Lahira ita ce tabbatacciya. Ya ayyuhal nasu ko ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya dubi me ka kulla dan gobe. Ma'anar gobe ita ce lahira, ma'anar gobe ita ce ranar mutuwarka. Al-Imam al-Baghawi yake cewa aradtu an ujaddida li amri al-ilmi dhikran, shine na nufi in sabunta ambaton al'amarin ilimi wanda na ga ya mutu. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun, mai yiwa wani mai kwaɗayi wanda yake faɗakakke ne mai basira zai nishaɗantu. Mai yiwa wani yana nan gefe guda yana ainihin da basira kuma yana da ainihin wato kwaɗayi kuma mai wayewa kai ne. Idan ya gana rubuta wannan littafin shi kenan sai zama an faɗakar da shi kenan, sai tashi sai ya ci gaba da harkar ilimi. Aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya wa ilimi, yana neman ilimin amma sai ya tsaya, yana tafiya yana nawa, yana tafiya yana jinkiri, mai yiwa shi kuma sai ya yunkura ya zabura. Abin da Bagawi yake nufi shine idan sunna ta mutu, idan addini ya mutu, idan ilimi ya mutu, malamai ku tashi ku yi rubutu, malamai ku tashi ku karantar, malamai ku tashi ku faɗakar. Mai yiwa wani yana nan yana da basira cikin waɗanda ake gani lalatattu ne. Idan ya ji ana wa'azi, in ya ji ana karantarwa, in ya ji ana rubutu, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai ka ga ya tashi ya faɗaka, ya motsa, karsashi ya same shi. Kuma sai ka ga Allah ya mishi baiwa a cikin wannan aikin, sai ka ga Allah ya albarkace shi, shi ma ya taimaka wa addini. Ko kuma wani wanda almajiri ne, yana cikin harkar neman ilimi, amma saboda abin babu goyon baya, abin babu ɗaurin gindi, ba inda yake ganin ƙarfin gwiwa da karsashi, ya koma shi ma ya yi lakab, ya zama lakar jikin shi ta mutu. To in ya ji an zuba littattafai ana karantarwa, in ya ji ana wa'azi, in ya ji ana rubuta littattafai, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai ka ga ya riga ya motsa, kamar yadda manja idan rana ko zafi ya fara ɗumama shi, sai ka ga a hankali a hankali ko sai ka ga shikenan ya tsinke. Don haka ku je ku bincike duk inda kuke, kowa ya yi ƙoƙarin sanya littafi ko da Arba'una Hadisi ne, tafsiri ko da Alam Tara Kaifa ne, ko da yaran anguwarku ne ka tara su su uku kana karantar da su ƙawa'idi ko Ahlari ko Ishmawi. Kada dai ku bar al'amarin ilimi ya zama anguwanninku sun mutu. Idan haka ta faru jama'a, to ya zama shimfiɗa, ya zama share fage ga duk wani sharri in ya zo. Shi yasa ku duba ku gani, 'yan Shi'a ba sa karantar da mutane, sai kaɗe-kaɗe, sai waƙe-waƙe, sai abubuwa na wasanni. Saboda me? Saboda daidai lokacin da duk wata ɓata za ta zo, to kwakwalensu za su iya ɗauka. Ku je ku gani a Iran, ana sanya littattafai na Shi'a, ana zama ana tafsiri, ana sanya littattafai nasu na ainihin Alkafi na Kulaini da sauransu ana karantawa? Ba sa yi. Sai dai kullum za a fito zanga-zanga, za a ɗaga tutoci, za a cika tituna, za a tsine wa suwa ne, za a yabi suwa ne. An mai da addini ya zama haka. To duk mutanen da suka zama irin haka, to duk barnar da ta zo za su iya cikin sauƙi su bi ta.
Amma duk mutanen da suka zama suna da ilimi, suna da wayewa, suna da basira, sun yi karatu cikin littafi, duk abin da ya zo musu za su rinka cewa, to menene ma'anar wannan? Ina hasken da wannan yake da shi dangane da littafi? Yaya wannan abin ya dace ko bai dace ba? Ku duba da kyau ku gani. Lokacin da aka gina tunanin 'yan Shi'a akan an cire karatun littafi, da ana samun tataɓurza a cikin tafiyarsu a ƙasan nan. Amma lokacin da aka gama cire Riyadu Salihina da ake biya musu, Muwaɗɗa da ake karanta musu, Jundullahi da ake karanta musu, aka cire duk wani abu aka zubo su a titi kawai, shikenan sai zama irin 'yan Shi'an da kake gani a da, masu ƙur'ani da zip a aljihu, masu yankakken wando, masu gemu. Da babu inda zaka ga ɗan Shi'a da shirt, ba inda zaka ga ɗan Shi'a sai da gemu, sai da yankakken wando, sai da ƙur'ani, yana sallolin dare. Yanzu shikenan, dubi siffar da 'yan Shi'a suke da ita: sun take wando, sun aske gemu, ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da ibadoji. Shikenan, wannan shine matakin da ran da Dajjal ya bayyana, ran da duk wata ƙarya da wani shirme ya zo, cikin sauƙi kawai ana gaya musu sai su bi. Don haka mu Ahlus Sunna ba mu yadda da wannan tsarin ba, na farko kenan. Na biyu, haka kuma mu 'yan Salafiya ba mu yadda a aje Ahlus Sunna kawai cikin garuruka da jahilci ba, sai a ƙarshen wata ko wata 2 sai a ce za a kira wa'azi. Ba mu yadda ba. Wannan ma wata dama ce da za ta iya ba da damar wannan tazarar kwanaki 27 da suka zauna ba a karatuttuka, ba a ilmantar da su, matasa ba a sanya littattafai, shimfiɗa ce akan duk wata ɓata in ta zo za ta iya share su. Don haka malamai, ku ci gaba da wa'azin ƙasa, ku yi wa'azin mako, ku yi wa'azin jiha. To kafin wa'azin mako fa, ku zuba littattafai da safe kuna karantar da matasa, da rana, da la'asar, da daddare, da magariba, da asuba, ku yi ta karantar da mutane. To za ka ga cewa babu shirman da zai zo, ko kai malamin ka juyo ka kawo shirme ba za. ‘Ya'yana, ina rasu ku yi min alfarma. Ta ce, "Baba, menene?" Ya ce, "Don Allah kar ku ci gado na. Abin da na bari ku tattara ku je ku kai masallaci." Ta ce, "Baba, abin da kake so kenan?" Eh, an gama. Da ya rasu ta tara yan uwanta ta gaya mai, ta ce shi suka ce abin da babanmu yake so shi za a yi. Shine Aisha ta zo tana cewa, ubana Abubakar ba shi ya ci riba da gwamnati ba, gwamnati ce ta ci riba da shi. Ya shekara 2 yana aikin gwamnati, ɗan abin da ya samu kuma ya ce gaba ɗaya a tattara a kai wa musulmi. Haka Aisha bata ci gadon komai daga wurin mahaifinta ba. Me yasa? Addini yawa aiki. Lokacin da Abubakar ya ji ayoyi lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ga ya tara dukiya ne yana son ta, sai kwaso dukiyar ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, ma za tarakta li ahlik? Iyalanka me ka bar musu? Sai ya ce, taraktu lahumullah wa rasuluhu, na bar musu Allah da manzon Allah. Saboda haka jama'a, ku kwantar da hankalinku, ɗaliban ilimi, kar ku bi wannan hayaniya da rudani da 'yan duniya suke bi. Ka je ka nemi dukiya ne wadda za ka gina lahira da ita. Lahira ita ce tabbatacciya. Ya ayyuhal nasu ko ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya dubi me ka kulla dan gobe. Ma'ana gobe ita ce lahira, ma'ana gobe ita ce ranar mutuwarka. Al-Imam al-Baghawi yake cewa, aradtu an ujaddida li amri al-ilmi dhikran, shine na nufi in sabunta ambaton al'amarin ilimi wanda na ga ya mutu. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun, mai yiwa wani mai kwaɗayi wanda yake faɗakakke ne mai basira zai nishaɗantu. Mai yiwa wani yana nan gefe guda yana ainihin da basira kuma yana da ainihin wato kwaɗayi kuma mai wayewa kai ne. Idan ya gana rubuta wannan littafin shi kenan sai zama an faɗakar da shi kenan, sai tashi sai ya ci gaba da harkar ilimi. Aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya wa ilimi, yana neman ilimin amma sai ya tsaya, yana tafiya yana nawa, yana tafiya yana jinkiri, mai yiwa shi kuma sai ya yunkura ya zabura. Abin da Bagawi yake nufi shine, idan sunna ta mutu, idan addini ya mutu, idan ilimi ya mutu, malamai ku tashi ku yi rubutu, Malamai, ku tashi ku karantar. Malamai, ku tashi ku faɗakar. Maiwa wani yana nan yana da basira cikin waɗanda ake gani lalatattu ne. Idan ya ji ana wa'azi, in ya ji ana karantarwa, in ya ji ana rubutu, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai kaga ya tashi, ya faɗaka, ya motsa, karsashi ya same shi. Kuma sai kaga Allah ya mishi baiwa a cikin wannan aikin, sai kaga Allah ya albarkace shi, shi ma ya taimaka wa addini. Ko kuma wani wanda almajiri ne, yana cikin harkar neman ilimi, amma saboda abin babu goyon baya, abin babu ɗaurin gindi, ba inda yake ganin ƙarfin gwiwa da karsashi, ya koma shi ma ya yi lakab, ya zama lakar jikin shi ta mutu. To in ya ji an zuba littattafai ana karantarwa, in ya ji ana wa'azi, in ya ji ana rubuta littattafai, in ya ji ana faɗakarwa, shikenan sai ka ga ya riga ya motsa, kamar yadda manja idan rana ko zafi ya fara ɗumama shi, sai ka ga a hankali a hankali ko sai ka ga shikenan ya tsinke. Don haka ku je ku bincike duk inda kuke, kowa ya yi ƙoƙarin sanya littafi, ko da Arba'una Hadisi, tafsiri, ko da Alam Tara Kaifa ne, ko da yaran anguwarku ne ka tara su su uku kana karantar da su ƙawa'idi ko Ahlari ko Ishmawi. Kada dai ku bar al'amarin ilimi ya zama anguwanninku sun mutu. Idan haka ta faru jama'a, to ya zama shimfiɗa, ya zama share fage ga duk wani sharri in ya zo. Shi yasa ku duba ku gani, 'yan Shi'a ba sa karantar da mutane sai kaɗe-kaɗe, sai waƙe-waƙe, sai abubuwa na wasanni. Saboda me? Saboda daidai lokacin da duk wata ɓata za ta zo, to kwakwalensu za su iya ɗauka. Ku je ku gani a Iran, ana sanya littattafai na Shi'a, ana zama ana tafsiri, ana sanya littattafai nasu na ainihin Alkafi na Kulaini da sauransu ana karantawa? Ba sa yi. Sai dai kullum za a fito zanga-zanga, za a ɗaga tutoci, za a cika tituna, za a tsine wa suwa ne, za a yabi suwa ne. An mai da addini ya zama haka. To duk mutanen da suka zama irin haka, to duk barnar da ta zo za su iya cikin sauƙi su bi ta. Amma duk mutanen da suka zama suna da ilimi, suna da wayewa, suna da basira, sun yi karatu cikin littafi, duk abin da ya zo musu za su rinka cewa, to menene ma'anar wannan? Ina hasken da wannan yake da shi dangane da littafi? Yaya wannan abin ya dace ko bai dace ba? Ku duba da kyau ku gani, lokacin da aka gina tunanin 'yan Shi'a akan an cire karatun littafi, da ana samun tataɓurza a cikin tafiyarsu a ƙasan nan. Amma lokacin da aka gama cire Riyadu Salihina da ake biya musu, Muwaɗɗa da ake karanta musu, Jundullahi da ake karanta musu, aka cire duk wani abu aka zubo su a titi kawai, shikenan sai zama irin 'yan Shi'an da kake gani a da, masu ƙur'ani da zip a aljihu, masu yankakken wando, masu gemu. Da babu inda zaka ga ɗan Shi'a da shat, ba inda zaka ga ɗan Shi'a sai da gemu, sai da yankakken wando, sai da ƙur'ani, yana sallolin dare. Yanzu shikenan dubi siffar da 'yan Shi'a suke da ita: sun take wando, sun aske gemu, ba ruwansu da karatu, ba ruwansu da ibadoji. Shikenan wannan shine matakin da ran da Dajjal ya bayyana, ran da duk wata ƙarya da wani shirme ya zo, cikin sauƙi kawai ana gaya musu sai su bi. Don haka mu Ahlis Sunna ba mu yadda da wannan tsarin ba, na farko kenan. Na biyu, haka kuma mu 'yan Salafiya ba mu yadda a aje Ahlis Sunna kawai cikin garuruka da jahilci ba, sai a ƙarshen wata ko wata 2 sai a ce za a kira wa'azi. Ba mu yadda ba. Wannan ma wata dama ce da za ta iya ba da damar wannan tazarar kwanaki 27 da suka zauna ba a karatuttuka, ba a ilmantar da su matasa, ba a sanya littattafai, shimfiɗa ce akan duk wata ɓata in ta zo za ta iya share su. Don haka malamai, ku ci gaba da wa'azin ƙasa, ku yi wa'azin mako, ku yi wa'azin jiha. To kafin wa'azin mako fa, ku zuba littattafai da safe kuna karantar da matasa, da rana, da la'asar, da daddare, da magariba, da asuba, ku ta karantar da mutane. To za ka ga cewa babu shirman da zai zo, ko kai malamin ka juyo ka kawo shirme ba za.